A ƙarshe an saurari jawabin godiya daga mai girma dagacin Tokarawa, Malam Ismail Usman, a lokacin buɗe asusun tallafawa marayu. Ga abin da yake cewa.
Magayaki Ringim, mai girma walin Tokarawa, mai girma babban malaminmu na ibin masallacin Juma'a na Tokarawa, limamin Yarawa, mai girma wakilin shugaban wannan ƙungiya ta NCPC, mai girma wakilin liman da wakilin liman, malamanmu, 'yan uwa masu unguwanni, masu girma 'yan majalisarmu, ɗan masani, ajiya, barade da sauran al'umma da 'yan uwana marayu, manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban mu fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da za mu yi a wannan tsayawa da muka yi sai dai mu ƙare wa Allah godiya bisa ni'ima da agaji da taimako da yake mana a wannan gari namu mai albarka na Tokarawa. Ba don komai ba, wannan taro da aka shirya na tallafa marayu a duk shekara, mukan ɗauki wannan taro kamar ranar Idi, mukan yi alfahari da shi domin wata rana ce mai mahimmanci a gare mu, ta zama kamar ranar Idi a gunmu, domin rana ce wacce 'yan uwa suke haɗuwa domin su ga sun ajiye wani abu wanda za a tallafa wa 'yan uwanmu marayu da shi domin rage musu wani raɗaɗi na rayuwa. Alhamdulillahi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya ba da lada ga dukkan wanda suka yi ɗawainiya suka ba da gudunmuwa. Allah ya saka wa 'yan ƙungiyar nan da alkhairi bisa jajircewarsu a tsawon shekara guda na tafiyar da al'amuran da suka shafi harkar marayu bisa amana da aminci da kuma kulawa, wanda yake ba dare ba rana harkar marayun nan wallahi a tsaye suke a kanta. Kuma abin sha'awa shi ne su shugabannin sukan yi amfani da kuɗin aljihunsu ko da damarsu su ma su ga sun ba da wata gudunmawa ko sun taimaka. Duk kusan kuɗin marayun nan a akawunt suke. To in wani abu ya zo wanda yake ana buƙatar wani buƙata za a biya, to ina da masaniya cewa wallahi shugabannin nan sukan ɗauka aljihunsu su bayar ba tare da an taɓa kuɗin da suke akawun ba. To yana da kyau mutane su sani sun danƙa amanarsu a inda ya kamata su danƙa. Ba ma shakku akan duk abin da za a gudanar da wannan taro da al'umma ta tara wannan kuɗi wanda za a gudanar ga 'yan uwa marayu. Babu abin da za mu ce da al'umma, musamman bayan Allah waɗanda suke ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba su lada, Allah kuma ya yalwata arzikinsu duniya da lahira. Waɗanda suka yi sadakatar jariya ga aminansu da 'yan uwansu da iyayensu, to Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba su lada, Allah kuma ya gafarta musu. Kiranmu ga al'umma ba zai wuce cewar mu zage dantse ƙwarai da gaske wajen kyautata ibadanmu ba da neman kusanci ga Allah. A har kullum a wani ɓantare mukan ji rashin daɗi in muka ga ƙarancin al'umma a irin wannan taro na alkhairi, amma an muka ji tsabar kuma da aka tara, sai wani farin ciki ya lulluɓe mu, sai mu ga cewar kaɗan mai albarka mun shiga cikin tamuwa. Faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin lamari tsaka-tsaki. To mukan ɗauki al'amarin mu tsaka-tsaki, Allah kuma yakan tallafa mana ya albarkaci abin da muka sa a gaba. To saboda haka ina sanar da jama'a cewa rashin fitowar al'umma kan ya sanya mana da gwiwa, kada kuma ya karya mana zuciya. Shi aikin alkhairi dama kullum ana yi, shedan yana yaƙi ne. Shi ba nasara yake nema ba, ba tabbatuwar al'amarin yake nema ba, so yake ya rusa. To mu daure, mu dage, mu ba.